Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwana al'umma jihar Zamfara, ina son ɗan yi bayani ne takaitacce akan abubuwan da ji suna ta yawo a jihar mu ta Zamfara. Wato ni Turaki, ni ne ni nemi alfarma ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, da ya ba mu dama da ni da 'yan uwana mu zauna da shi don mu tattauna wasu abubuwa. Mun yi magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba, to cikin iyawa Allah a satin da ya gabata sai amince. Bayan amince, ya sa kwamiti na mutum uku wanda mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mumuni, ke jagoranta, wanda ya hada da mai daraja sakataren gwamnati Alhaji Abubakar Na Kwada da mai daraja shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Mutare Lugga. Kuma muka tattauna da mai daraja mataimakin gwamna da cewa ya ba mu dama domin ya haɗu da sauran 'yan uwa. Kuma masha Allah, wasu ma 'yan uwa su suka kawo kansu, ba mu neme su ba. Mun tattauna da wasu tsofaffin kwamishinoni, mun tattauna da wasu 'yan uwanmu tsohin special advisors, mun tattauna da director generals, mun tattauna da permanent commissioners, kuma mun tattauna da SSA. Alhamdulillah, a gidana mun tattauna, kowane ko cikin waɗannan mutane sun zo, mun tattauna, kwana 3 muka yi muna tattauna. Kuma da ƙarshe muka kai da muka yadda muka amince da cewa da yadda Allah ranar Lahadi, da cewa gobe kenan, za mu haɗu a gidana da mu da waɗannan kwamishinoni da special advisors da DG DGs da permanent commissioners da SSA da permanent ka duka waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin gwamnatin ta gabata ta tsohon gwamna Mame Bello Matawalle Maradun. Kuma har yanzu magana tana nan, amma na ji wasu ga kafafen watsa labarai ana ce a'a, mai daraja gwamna ya yi ma tsoffin political appointees na Matawalle alkawali zai biya su duka salarin su, zai biya mi, kuma ya ce ya fasha dama makaraci. No, ba haka ba ne. Duk wanda fito da wannan magana makaryaci ne, don ba shi aka ba, da ni aka yi. Ni ne da ni, kuma ni ne leader of the delegation. Kuma a gidana har yanzu ɗin nan za a yi meeting da yadda Allah gobe ƙarfe 1 za mu haɗu da waɗannan kwamishinoni da special advisors da DG DGs da permanent commissioners da permanent members da SSA da duk wani wanda ya aiki ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata ta Mame Bello Matawalle Maradun. Bayan haka, cikin iyawa Allah da amincin Allah da yadda Allah, za mu haɗu dukkanmu ranar wannan satin, za mu zauna da waɗannan kwamitoci da mai daraja gwamna ya yadda su gana da mu. Wato yabon gwani ya zama dole, kuma wani abu dole ne duk wani dai dan asalin jihar Zamfara wanda dai ya san ciwon kanshi, kuma wanda shi buƙatar shi jihar ta Zamfara ta ci gaba, buƙatar shi ba magana wai ai ya sa kuɗi a aljihu ba ko kuma a muna buƙatar mutane waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda su tsakani da Allah suka son jihar Zamfara, tsakani da Allah suke son talaka jihar Zamfara, tsakani da Allah suke son ayyukan da mai daraja gwamna kai. Mun gamsu da abubuwan da duk mai daraja gwamna Dr. Dauda kai, kuma a shirye muke 100% mu ba da gudunmuwanmu. Kuma za ku gani, kuma da yadda Allah ba gudu ba ja da baya, da yadda Allah muna nan kwanmu da kwarkwatar mu. Duk wani wanda ya san ciwon kanshi, duk wani wanda tsakanin shi da Allah yake son jihar Zamfara, zai biyo Gwamna Dauda Lawal. Ayyukan ɗai da wannan bawan Allah ke yi cikin jihar Zamfara da ƙananan hukumomin 14, asibitocinmu da ma'aikatu ne da ake da gine da abubuwan da ake yi na raya ƙasa da raya karkara, ya ishi wannan bawan Allah kamfen. Ba mu buƙatar wai ba ruwanmu da ko firi ko APC ko APGA ko a'a, mu muna buƙatar mutum Mai gaskiya da riƙon amana, dattijo wanda shi tsakanin shi da Allah yake tare al'ummar jihar Zamfara. Kuma muna kira ga sauran al'umma su biyo mu don mu mara ma wannan ba Allah ba. Kuma babu daga da yadda Allah, gobe ƙarfe 1 duk waɗanda muka gayyata kowa ya halarta don mu tattauna muhimman maganganu, ta yaya za a yi mu taimaka ma wannan ba Allah, ya za a yi mu mara ma wannan ba Allah ba, ya za a yi mu goya mashi baya don ya ci gaba da aiwatar da ayyukan alheri da yake ma al'ummar jihar Zamfara, yake ma jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.